اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kuwa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka wacce take ta Alhamis, wacce ta daidai da 29 ga watan Zulqa'ida, hijirar sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1445, a wacce dai da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muke kawo karatuttuka a sati-sati, yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma insha Allah, kamar inda kowa ya sani, in dai muna karatu wani munasaba ta zo ta ɗan haɗu da yanayin lokacin, za mu ƙyale karatun da muke kai mu ɗauki wannan munasaba ta lokacin da ake ciki mai amfani da ita. Dama wato aikin makaranta ta kenan. Kamar da kowa sani, muna karatu akan taurari. Manya-manyan karatukan da muka yi, mun yi karatu akan rana da inda take ya take, mun yi karatu akan wata, mun yi karatu akan tauraron Udari, wato ainihin a Zuhara. Za mu ci gaba da kan wani tauraro, shi ma muna nan muna ƙara nazarin bincike a kansa. Za mu kawo shi cikin yadda Allah, watakila sati mai zuwa ko kuma nan gaba dai za mu kawo. Satin da ya wuce mun yi karatu akan abin da ya shafi ɗabi'u haka, idan mutum zai gane ɗabi'arsa a yanayin sana'arsa wannan. To yau ma ba nan za mu ɗora ba, za mu kalli abin da yake ciki na wannan yanayin da ake ciki. Za mu kalli wata, wannan watan ya zo ƙarshe, za mu ɗan yi bayani a kansa. Karatun namu yana da tsawo, amma kowa ɗaya zai saurara ji da izinin Allah. Za mu bayani akan wata, kwanakin da aka samu tunda wata ya zo ƙarshe yau. Duk lokacin da wata ya zo ƙarshe za mu ringa ɗan yin bayani cikin yadda Allah. A yau daga shirya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, an sami wato watannin da aka samu duka, an samu watanni 17,000 ne da 339, watannin da aka samu daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Sannan a cikin watannin nan akwai wata 9,198, su ne suke kwana 30 30. Wata 9,198 su suka yi kwana 30 30. An samu wata 9,198 su ne suka yi kwana 30 30. Sannan wata 8,141 su suka yi kwana 29 tara. Idan ka zo ka buga 9,198 sau 30, zai baka kwana 275,940 daidai. In ka zo ka buga 8,141 sau 29, zai baka kwana 236,000 da ainihin da kwana 89. Haka lissafin yake. Sannan idan ka zo ka haɗa wannan lissafin da wannan, shi kuma muna ganin sha Allah zai baka kwana 512,000 da kwana 40, wato da kwana 29, da kwana 29. To wannan shine lissafin da aka samu. Wannan shine watannin da aka samu tun daga hijira zuwa yau. An samu watanni da suka cika ga sanan 9,198 sau 30 zai baka kwana 275,940. 8,141 sau 29 zai baka kwana 236,000 da kwana 89. In ka zo ka haɗa wannan lissafin da wannan, zai baka kwana 512,000 da kwana 29. Wannan su ne kwanakin da aka samu wannan daga hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Ita zai baka kwana, wato zai baka tana da shekara 1444 da wata 11 daidai. Wannan shine wannan kenan. Sannan idan muka kalli wannan watan, idan muka kalli watan da muke ciki, shine watan Zulqa'ida. Wannan wata ya zo ƙarshe, shi ma ya ƙare. Watan shi ma ya ƙare. Watan da muke ciki ya ƙare. Wani lokaci zai ƙare, wani lokaci sabo zai kama? To idan muka kalla za mu ga shi wannan wata na 11 kwana 29 zai yi. Kwana 29 zai yi wannan wata na 11 kenan. Shi ma a yau Alhamis Mun yi ban kwana da shi, ko kuma za mu yi ban kwana da shi, ko kuma mun yi ban kwana da shi a yau Alhamis. Idan muka kalli shekarar, muka lissafa kwanan tun daga Almuharram, Almuharram ya samu kwana 29, wata na biyu ya samu kwana 30, wata na uku ma 30 ya samu, wata na huɗu ya samu kwana 29, wata na biyar kwana 30, wata na shida kwana 29, wata na bakwai kwana 30, wata na takwas ya samu kwana 29, wata na tara ya samu kwana 30, watan azumi kenan. Sannan wata na 10 ya samu kwana 29, wata na 11 ma zai samu kwana 29. Wannan su ne lissafin watannin da aka samu tun daga shekarar nan ta Almuharram zuwa yanzu muna wata 11. Watannin da aka samu: Almuharram 29, Safar da Rabiul Awwal su sun jera sun yi kwana 30, sannan wata na gaba haka ga sunan. To a nan ƙarshe, a ƙa'ida in dai wata biyu suka jeru suka 29 tara, to wata biyu kuma za su jeru su 30 30. Don haka watan da ya wuce na Shawwal da watan Zulqa'ida dole sai za su yi kwana 20, wato za su yi kwana 29 tara. In ka buga kwanakin wayannan duka zai baka kwana 300 ne da ainihin 324, 324 wannan kwanakin za su baka. Wannan su ne kwanakin da aka samu daga Almuharram na farkon shekara zuwa yau kenan da muke ciki. Su ma kwanakin sun riga sun kare. Wannan wata wani lokaci zai kama? Wannan wata na Zulƙida ya riga ya kare. Daga ranar da aka kyankyashe shi, aka haife shi, zuwa ya kare gabaki ɗaya, zuwa ya kare gabaki ɗaya, daga ranar da aka haife shi, shi watan kenan, zuwa ya kare gabaki ɗaya. To shi kuma shi ma za mu gani kwana nawa ya samu da minti nawa. To idan muka kalle shi duka, za mu ga ya samu mintunan da ya samu minti 42,000 ya samu da 315. Mintunan da ya samu minti 42,315. Wannan wata na Zulƙida haka ya samu. Idan ka zo ka buga wannan, ka buga shi da awa-awa ko kuma ka buga shi da kwanaki, zai baka kwana 29 da awa 9 da minti 15 kenan, akwai sakanni zai kai 44. To wannan kenan, wannan shine watan da kwanakin da watan ya samu, kwana 29 da awa 9 da minti 15 da 'yan sakanni. Wannan mintunan da ya samu 42,315, in ka buga shi sau 60, in ka buga shi da sau 60 zai baka nawa? In ka buga shi sau 60 zai baka 2,538,945. Wayannan miliyan 2, in ka buga 42,315 sau 60, shi zai baka 2,538,945. Wannan su ne mintunan ko kuma sakannin da watan ya samu. Wannan shine gudun kilomita da wata ya yi. Wannan watan na Zulƙida ya yi gudun kilomita 2,538,945. Wannan su ne gudun kilomita yi. Duk sakan ɗaya yana gudun kilomita ɗaya. Duk sakan ɗaya yana gudun kilomita ɗaya. Don haka idan ka lissafa sakan ɗin, ya samu sakan 2,538,945. Wannan su ne a ainihin sakannin da wata ya samu, kuma shine gudun kilomita da yi. Wannan wata ya ƙare. Wani lokaci ya ƙare? Ya ƙare a yau Alhamis 29 ga watan Zulqa'ida. Ya ƙare daidai da 6 ga watan 6 ga watan 6 ne ko? To yau watan ya ƙare daidai misalin ƙarfe 1:30 da minti 8 agogon Najeriya da Niger da Kamar da Chadi. Wannan lokacin ƙarfe 1 ya zo daidai da ƙarfe 12 na rana agogon 12:30 da minti 7 agogon a ƙasar Bayern Munich da ke Germany, kuma shine saitin agogon Ghana, GMT da Burkina Faso. Wannan lokacin kuma ya yi daidai da ƙarfe 3 na rana da minti ainihin 30 da rabi da minti 7 agogon ƙasar Saudiya da kuma Qatar, sauran ƙasashen Larabawa. To haka lissafi yake. Da haka a wannan lokaci mun yi ban kwana da wannan wata mai albarka Zulqa'ida. Sabon wata kuma Ya riga ya shiga, domin yanzu ma za a ƙarfe 1 ta riga ta wuce. To tuntuni an samu conjunction. Duk lokacin da yake rana 29 ga wata, to rana da wata suna yin conjunction, suna haɗuwa muƙarana a cikin burji ɗaya kuma a cikin manzila ɗaya. An haɗu a cikin burjin Jauza'u. Rana tana cikin burjin Jauza'u da daraja 16, shi ma wata yana cikin burjin Jauza'u da daraja 16, suna kan digiri ɗaya kenan. To a wannan lokacin aka samu conjunction. Sannan rana tana cikin manzila ta Hana'a, manzila ta shida a jerin wato ainihin gwanan wato manziloli. Sannan kuma shi ma wata yana cikin manzila Hana'a a wannan lokacin. Wata yana cikin manzila Hana'a, ita ma rana tana cikin manzila Hana'a a wannan lokacin. Suka yi conjunction, suka yi muƙarana a lokacin jinjirin watan, wato wancan wata ya riga ya ƙare a lokacin ƙarfe 1:30 da minti 8 take Allah da ya sa aka kuma haihuwar wani sabon jinjirin wata. Shi kuma yanzu a halin da muke ciki an haifi sabon jinjirin watan a Zulhajji, wata na 12 a jerin watannin musulunci. Shi kuma zai kwana 30 ne, shi kwanaki 60 ya zama sun fita, shi kwana 30 zai dole, kwanan wata 30 zai kenan. Don haka rana tana cikin manzilar Hana'a, wata ma yana cikin manzilar Hana'a. Akwai ƙarin bayani da za mu a karatuttukanmu na baya. Muna kawo karatuttuka na manzila, ya za ka gane manzila da wata yake ciki da rana take ciki. To a taƙaice misali in muka ce wannan watan ya ƙare na Zulhijja, na Zulƙida, ya cinye burje guda 12, ya cinye manziloli 28, ya gama gabaki ɗaya, ya samu digiri 360, ya riga ya ƙare. Ƙarin bayanin da muke so mu yi, idan ka zo buga manzila, mun ba da hanyoyin fitar da manzilar wata ma hanyoyi da dama. Akwai wacce take 80 a cikin 100 tana daidai da daidai ɗinta, tana ɗan kuskure a wani ɓangaren. Akwai da take 85 a cikinta haka take, akwai haka yanayi yanayi. To amma wasu sai su ce sun buga ta ɓangare kaza ya ba su kaza, sun buga ta ɓangare kaza ya ba su kaza. To yau kullum ƙara bincike ake, ana ƙara fito da hanyoyi da suka fi sauƙi. Wayancan hanyoyin suna yi, amma a yau idan mutum ma yana ganin ba zai iya buga ba, to yau za mu fitar da wani karatu wanda zai ƙara sauwaƙa wa mutum gane manzilar da wata yake ciki a wace rana, yau wace manzila yake ciki. Ba sai ka tsaya kana buge-buge ba, kawai ɗauko littafin ka za ka yi ka duba. Za mu rubuta, kai ma sai ka rubuta a littafinka. Idan muka rubuta daga nan har ƙarshen kiyama, daga nan har tsawon rayuwarka, in Allah da za ka yi ta aiki da wannan, kuma za mu ringa bibiya, za mu ringa bita duk ƙarshen wata in ya zo irin wannan, za mu faɗa to yau wata yana cikin manzila kaza, an samu muƙarana. Kuma kullum wata manzila ɗaya yake ci, kullum manzila ɗaya yake ci. To a yau watakila wani zai iya buga ya ga wata baya cikin manzila Hana'a, zai iya gano ko yana gaba ko yana baya, ya ce ya abun yake. To lallai tabbas duk bugun da bai ba da wata a cikin manzila Hana'a yake ba, to ya ɗan samu ɗan kuskure, saboda akwai yanayin shigar rana tana ɗan canza manzila kaɗan, yanayin saurinta da yanayin gudunta, sannan yanayin shigar wata cikin burji da kuma shigar shi cikin manzila. Wata manzila yana da tsawo a ciki, wata manzila bai da tsawo, da kuma ƙarshe ƙarshen wata in ka buga nan ma zai iya baka short, ka ga dai abin bai maka daidai na kake so ba. To duka kokwanton duka ka ajiye, duk wani kokwanto mutum ya ajiye. In ka ɗauki wancan binciken zai baka daidai. Amma wannan da za mu karanta yau ɗin nan yana da sauƙi, amma shi rubutawa ake yi, ba wai bugawa ake ba. A'a, rubuta abin da muka yi za ka rubuta. Daga nan zuwa kwana 30 na wannan watan ba za ka sake tambaya kowa yaya ake fitar da manzila ba, ba za ka sake dabarbarciya ba. Kuma in kai rubuta haka, in ka ɗauka za ka rubuta tun daga yau, tun daga gobe kai. Gobe muna sare 1 ga wata, gobe Juma'a 1 ga watan Zulhijja, 1 ga watan Zulhijja, gobe Juma'a. Daga gobe za a ringa, wato za ka fara lissafin manzilar da wata. Ranar 1 ga wata, wata yana cikin manzilar kaza. Ranar 2 ga watan Zulhijja yana cikin manzilar kaza. Ranar 3 ga wata ka rubuta da littafin ka ajiye, ya ishe ka, ba za ka sake tambayar wani da niyyar wai ka ɓata ba cikin yadda Allah. Idan muka duba, za mu ga abin da yasa ake ɗan samun saɓani yanayin shigar wata. Watan da zai yi yanzu, wannan watan ya jera, wancan ya 29, wannan ma 29, dole za a samu saɓanin Wajen lissafin manzila. A ƙa'ida idan ba a so yayin nan sai ya kasance na baya 30, na gaba 29, na kaza na kaza su tafi a haka, sannan shine ba za a samu saɓani. Amma daga lokacin da aka samu wannan, to ana iya samun ɗan saɓani. To amma shi kuma wannan hukuncin da za mu bayar ba ruwan shi da ko wata kwana nawa nawa zai yi, ko kwana goma goma zai yi ƙare, ba ruwansa ba ruwanka, kawai lissafin haka yake, kuma ba inda za a yi a ce ba haka yake ba. Kullum wata manzila ɗaya yake ci kullum. Idan yana cikin ta kaza yau, gobe ba ita yake ci ba. Yau an haifi wata a cikin manzila hana'a, manzila ta shidda a jerin manziloli. Gobe yana cikin ta bakwai, ita cewa zira'a. 2 ga wata yana cikin nasara. Za mu rubuta inda kowa zai gane. 1 ga wata, gobe Juma'a 1 ga wata, wata yana cikin manzilar kaza. Ranar 2 ga wata yana cikin manzilar kaza. Daga nan har kwana 30, ka ɗauki biro ka takarda ka rubuta ka ajiye. Idan muka rubuta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Wayannan su ne manziloli. A gobe a kiyaye wannan lissafin, shi za ka ɗauka daga nan har ƙarshen wata, ba za ka sake samun saɓani ba. Idan watan ya ƙare, in wani ma ya zo nan ma za mu sake haka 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 har mutum ya gane, ba ma sai an ringa gaya masa ba. Ba za ka ko da ka ajiye kowanne hukunci, ka ɗauki wannan ya fi kowanne sauƙi na ganewa. Ba sai ka ɗaya kana haɗa kaza a irga da kwanakin rana a buga da kaza, ba sai ka yi wannan ba. In ka lissafa wannan, ka ɗauki biro da takarda ka rubuta, ka gama da wannan. Duk ma inda ka je haka za ba zai taɓa canza ba. Kuma ba malamin da zai isa ya ce maka ba haka abin yake ba, kowaye shi. In ka ce yau wata yana cikin manzila kaza, ya je ya gama buge-bugensa, a haka zai gano shi ma, kowanne malami ne. Don haka za mu rubuta a gobe 1 ga watan Zulhijja, yau yana cikin hana'a, 29 ga wata. Gobe 1 ga wata yana cikin manzilai wa zira'a. Gobe yana cikin zira'a. Gobe yana cikin zira'a. Gobe wata yana cikin zira'a. Gobe wata yana cikin zira'a. Wata gobe yana cikin manzila ta bakwai, ita ce manzilar zira'a. To, wannan ma ba ta da haske. Wata yana cikin manzilar zira'a gobe, 1 ga wata. Ranar biyu To shikenan. Ranar 2 ga wata, ranar 2 ga wata, wata yana cikin manzila ta takwas. Wace ce ta takwas? Ita ce a wato ainihin wannan yau 29 ga wata yana cikin manzilar hana'a ta shida kenan. Ranar 1 ga wata gobe Juma'a kenan yana cikin zira'a. Rana ta biyu yana cikin nasara. Bara mu sa su felin kawai, nasara. Rana ta uku yana cikin manzilar ɗarfa, ɗarfa. Rana ta huɗu ga wata yana cikin jabha. Rana ta biyar yana cikin harsan. Rana ta shida yana cikin sarfa. Sannan sai iwa, sai simaku, sai gufuru, sai zabanan, sai ikilil, sai kalba, sai shaula, sai nu'a'im, sai bulda, sai sa'adu zabiha, sa'adu bula'a, sa'adu sa'uda, sa'adu ukubiya. Sannan far'u muqaddam, far'u mu'akkar, baɗinul hut, nuduha, buɗayin, surayya, labaran, haƙa'a, hana'a, haƙa'a, hana'a. Ta da fatan Da nake magana. Kamar yadda muka faɗa, idan manzila tana wahalar da kai wajen fitarwa, idan ka ɗauki wannan, ka ɗauki biro da takarda, ka rubuta daga gobe 1 ga wata zuwa ya ƙare kwana 30 ya ƙare. A'a, a akwai saura na 28, 29, 29 ga wata, 30 ga wata, yawa. Sannan a nudaha, buɗayin, surayya, ɗabaran, haƙa, hana'a, zira'a, sannan sai nasara. Yawa, alhamdulillah. A kwana 30 kenan. Wannan su ne kwanaki 30 na wata. Wata shine zai cinye wa'annan manziloli. Manzilolin guda 28 ne, amma wata yana iya maimaita wasu manzila, dole zai maimaita wasu manzila. In ka kula, an haife shi a ina? A cikin hana'a. An haife shi a cikin hana'a yau. Gobe 1 ga wata yana cikin zira'a, kuma ranar 29 ma yana cikin zira'a. Ran da aka haife shi ranar 28, kaga ya gama kewaye wannan manzilolin duka ko ya gama kewaye su gabaki ɗaya. Ranar yana cikin hana'a, ran 28 shine ya gama kewaye su gabaki ɗaya. To a ƙa'ida zai ƙara ci gaba ne. Ranar 29 yana cikin zira'a, ran 30 ga wata yana cikin nasara. Kaga nasara so biyu kenan, zira'a ma so biyu, ita ma hana'a so biyu. To duk wata mai kwana 30 yana maimaita su so uku, a kowace cikin maimaita so uku. Nan gaba duk da za mu ringa kawowa. Don haka a gobe 1 ga wata na Zulhijja, gobe Juma'a, wata yana cikin ainihin zira'a. Rana ta biyu, 2 ga wata, yana cikin nuduha, wato a nasara. Rana 3 ga wata yana cikin ɗabaran. Rana ta 4 ga wata yana cikin jabha. Rana ta 5 ga wata yana cikin harsan. Rana ta shida surayya. Ta bakwai a sarfa, sarfa za a ce. Rana ta shida ga wata sarfa. Rana ta bakwai yana cikin iwa. Rana ta takwas yana cikin simaku. Rana ta tara yana cikin gufuru. Rana ta 10 ga wata yana cikin zabanan. Rana ta 11 ga wata yana cikin ikilil. Rana ta 12 yana cikin kalba. Rana ta 13 ga wata yana cikin shaula. Rana ta 14 yana cikin nu'a'im. Rana ta 15 yana cikin bulda. 16 sa'adu zabiha. 17 sa'adu gula'a. Sa'adu sa'uda 18. Rana ta 19 sa'adu hukubiya. Rana ta 20 ga watan Zulƙida na wannan shekarar ku, amma wata yana cikin far'u muqaddam. Rana ta 21 ga wata yana cikin far'u mu'akkar. Rana ta 22 ga wata yana cikin baɗin hut. Rana ta 23 yana cikin nuduha. Ta 24 yana cikin buɗayin. Rana ta 25 yana cikin surayya. Rana ta 26 yana cikin ɗabaran. Rana ta 27 yana cikin haƙa'a. 28 yana cikin hana'a. 29 yana cikin zira'a. Rana ta 27 da 30 yana cikin ina? Yana cikin wato ainihin nu'a'im, a wace a nasara. To haka lissafin yake. Idan ka lissafa sai watan ya ƙare, sai ka kuma ɗaukar littafi da biro, sai ka kuma ɗorawa. Ranar 1 ga watan wato Almuharram, shi kuma wata yana cikin ina? In aka tambaye ka a ina yake, za ka ce yana cikin ta gaba da wannan zira'a, nasara, sai ka ce yana cikin ɗarfa. Ranar 2 ga watan Almuharram, a haka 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 zai je ya ringa jewa, ya ringa gewa. Haka Allah ya halicce shi, a haka zai ringa yi, ba zai taɓa canza ba har abada, ba zai taɓa canza ba. Haka lissafin yake da izinin Allah. To wannan lissafin idan mutum ya ɗauke shi ya ishe ka, ba sai ka tsaya kana buga kaza, a haɗa kaza da kaza, a fitar da kaza, a fitar da kaza, a fitar da kaza ba. Duk ba sai kai wannan ba. In dai kai wannan kawai ka riga ka gama. Ba wani, ko da baka tsaya kana wani buge-buge ba, ka ɗauki littafin ka. Idan aure ne da kai, an kawo manzilolin aure, sai ka ga aina budin hut take rana kaza, aiko rana kaza manzilar budin hut ce take aiki. Idan wata aure aka sa maka nan da wata 3 za a sa, za ka iya bugawa daga nan har zuwa wata 3 nan, ka buga ka gano ranar 20 da kaza ga watan kaza ɗin nan, ranar wata yana cikin manzilar kaza. Ba sai ka tsaya kana kawai haka za ka yi ka buga. In dai ka buga haka, ka riga ka gama da izinin Allah. Ka sa sunayen su inda za ka gane. Da haka ga sanan manziloli kaza, ga sanan far'u muqaddam, ga ta nan far'u mu'akkar, rana kaza ga watan kaza. Amma idan wannan watan ya wuce, wancan watan shi ma na Almuharram da zai zo lissafinsa daban ne, watan Safar lissafinsa daban ne, watan kaza kaza har zuwa Haka kuma baɗi yanzu watan wannan wata na Zulƙida a na Zulhajji ba haka lissafin yake ba. In ka kula, dole zai canza, zai duk wata canzawa zai, to duk wata kai ma ka ringa canzawa, da haka za ka samu abin da kake buƙata. Wannan kenan. Sannan a wannan wata, wannan watan kamar yadda muka faɗa, wata ya riga ya ƙare. Wannan watan da zai kama na gobe, Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani, akwai wasu kwanaki guda 10 na farkon wata. Wannan watan mai albarka ne, mai falala ne shi ma. A cikinsa akwai ranaku guda 10. Wannan ranaku, tunda Allah yake halittar ranaku, ba wasu ranaku masu falala masu tarihi da suka kai wa'annan ranaku guda 10. Ko daren Lailatul Qadari bai kai wannan, bai kai ɗaya daga cikin wannan rana ba. Shi wancan dare ne daga faɗuwar rana ne zuwa asuba, lokacin ya wuce. Su kuma wa'annan ranaku ne. A ranaku babu kamar ranakun da suke wa'annan. A darare babu kamar daren Lailatul Qadari. Wayannan kwanaki suna da tarihi. Dole mutum inda yana so a dage da ibadu, musamman azumi, tunda aiki ne na rana. Ranar 1 ga wata, kamar Juma'a kenan, ranar 1 ga wata gobe, 1 ga watan wato Zulhijja, ita ce Allah ya gafarta wa Annabi Adamu da ya ci bishiya. Annabi Adamu aka ce kakka ci bishiya, ya je ya ci bishiya, fadallahu ma bi gurur, falamma za qasharata fadallahu ma sawatu ma wa da biqaya kasifana alayhi min warqil janna. Annabi Adamu ya ci bishiya, da ƙarshe dai ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dan haka ana so mutum ya azumi a wannan rana, a yi ta karanta kamar istighfari, ka karanta istighfari kamar 12,000, kai sadaka. Wannan akan buƙatar ka ne kawai. Ka karanta istighfari kamar 12,000 a gobe 1 ga wata, ka yi sadaka da abin da Allah ya hore maka, insha Allah za a samu buɗi. Sannan rana ta biyu ita ce ranar da aka haifi, wato aka tseratar da Annabi Ayyuba shi ma a cikin cikin kifi. Wa zanuni idza ba mugadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Allah ya ce fastajabna lahu, yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai Allah ya ce, sai Allah take, sai Allah ya roƙa masa. To rana ita ce ta yi daidai da 2 ga wata. Don haka ana so ita ma mutum ya azumi da niyyar biyan bukatunsa, da niyyar jarabi, da niyyar dafa'i. A ta karanta wannan aya ko wannan aya la ilaha illa subhanaka inni kuntu minaz zalimina, a iya karanta ta, ƙaramin adadinta ita ce kamar a 1117, ita ma a samu a yi sadaka a wannan rana ta ranar 2 ga wata kenan. Ranar 3 ga wata ita ce ranar da a ainihin annabi, wato Annabi Zakariya, Allah ya ba shi ɗa, ya mai bishara da ɗa. A wa Zakariya a idh nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. Allah ya ce fastajabna lahu, shi ma wa habna lahu Yahya wa aslana lahu zawja. Aka ba shi ɗa ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. A wannan rana Allah ya ba shi ɗa. Da haka duk mai buƙata a wannan rana ana so a yi azumi. Shi kuma ana so idan an yi azumi a iya karanta salatin Annabi kamar 7,777, a yi sadaka da abinci da niyyar biyan buƙata. Rana ta 4 ga wata ita ce ranar da aka haifi Annabi Isa. Annabi Isa kowa ya sanya aka haife shi, an haife shi bai da uba, an haife shi bai da uba, sai dai uwa aka haife shi. Ya zo suka karyata shi, ya ce inni Abdullahi atani kitaba waje alini nabi'a. Wannan duk ranar ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta zo da cikin gari, wannan duk wannan ranar ce. Da haka ita ma wannan ranar mai falala ce, mai albarka ce. Kuma rana 4 ga wata wacce manzila ce take aiki? Jabha ce. Ranar 1 ga wata Zira'a, ta biyu Nuduha, a wannan wace ce? Nasara, ta uku Ɗabran, ta huɗu ranar 4 ga wata kaga Jabha ce take aiki. Jabha kuma tauraruwa ce ta gidan 10, tauraruwa ce wacce take mai kyau kuma turabi ce. Annabi Isa shi ma turabi ne nan. Ranar ita ce take aiki, mai kyau ce a wannan ɓangare. Ita ma ana so a yi sadaka idan Allah ya taimaka an yi azumi a wannan rana. A ita kuma za a iya karanta ya hayu ya ƙayimu adadin wato ainihin 10,111, 10,111, rana ta 4 kenan ga wata, a yi sadaka da abinci ita ma. Ranar 5 ga wata ita ce manzilar da Harsan take aiki. Ita kuma ranar 5 ga wata ita ce aka haifi Annabi Musa. Ranar 5 ga watan Zulhijja aka haifi Annabi Musa. Annabi Musa kowa ya sanya aka haife shi, aka je aka jefa shi, fa alqihi fil yammi Wala takafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalina. Haka a wannan rana aka yi wannan. Da haka ita ma mai son kwarjini, mai son muhibba da soyayya, annabi Fir'auna duk girman kansa sai da Allah ya jefa soyayya Annabi Musa a cikin zuciyarsa. Mai son farin jini da ɗaukaka da muhibba, to a iya tarar wannan rana ta 5 ga wata a yi azumi a ciki. Ita ma idan an yi azumi, ita kuma a zo a ita ma idan za a iya, ita kuma sai a zo a wato ainihin a karanta alam na shara. Ita ma tunda hawa'i ce, a iya karanta alam na shara kafa 100 daidai, ko a rubuta alam na shara a wannan rana a sha kafa 100 daidai, a yi sadaka da kuɗi ko kuma abinci mai zafi ranar, wato ranar 5 ga wata kenan. Ranar 6 ga wata ita kuma ita ce a sarfa, ranar sarfa. Ranar 6 ga wata ita kuma shine ranar da aka buɗe wa annabi Muhammadu wata babbar falala da Allah ya bashi. Shi ta ma mai son Allah biya mai bukatunsa, shi ma ya iya azumi ranar 6 ga wata domin Allah ya biya masa bukatunsa. Kowane irin bukatu ne, a iya yin salatin annabin shi ma ana iya salatin annabi ranar 6 ga wata kenan. A ko da mutum bai samu damar azumin ba, to kuma to kai salatin annabi kamar 9,900 da ƙwaya ɗaya. A iya sadaka da abinci shi ma, a dafa abinci a yi sadaka, ko kuma dabino, a iya sadaka da abinci ko kuma dabino. Ranar 7 ga wata kuma ranar tauraruwar wato ainihin a wannan wace Ikilil ce ko a ranar iwa, ranar iwa, tauraruwar wato manzilar iwa ce take aiki ranar 9, wato 7 ga wata. Ita kuma ranar 7 ga wata ita ce ranar da ake kulle ƙofofin wuta, ake kulle ƙofar wuta, kulle ƙofar wuta ake. Kaga ko duk inda aka ce an kulle ƙofar wuta, kaga ƙofar aljanna tana buɗe kenan. Da haka wani rana ita ma mai falala ce, ana so mutum ya azumi, a yi sadaka da ainihin wato iwa kenan ko iwa, sadaka iwa. Ita kuma sadakar ta a iya samun nama, a yanka nama, ko da ƙaramin abu ne ko ƙarami ne nan, ba wai lallai babba ba, a yanka ko tantabara ce ka yanka, a iya azumi. Ita kuma yanka ake buƙata kawai, ko da baka wata addu'a ba, ka yanka, ka zubar da jini, ka ba da nama, sadakar iwa kenan a irin wannan yanayi, da niyyar Allah biya maka bukatunka, za a yi mamaki insha Allah. Sannan ranar 8 ga wata ita ce sarfa, a wato a wace ce ranar a jabaha harsan sarfa iwa simaku. Ranar simaku shine 8 ga wata. 8 ga wata kuma ita ce ranar tauriya. Ita ma wannan rana ce babba wacce ake karɓar addu'o'in mutane da izinin Allah. Idan Allah ya taimaka an yi azumi, ana so ita kuma a karanta ya Wahabu ranar wannan ranar a simaku kenan. To a karanta ya Wahabu kafa 3,111, ita ma a samu a yi sadaka da farin abu, ko nono ko sukari ko kuma farin riga, haka ana so a yi sadaka akan biyan buƙata. Rana ta 9 ita ce ranar Arfa, gufur kenan. Ranar Arfa ita kuma wannan Arfa tunda gufur ja ce, to a yi azumi a wannan rana, ita ma ana so a azumi a wannan rana. Ranar ake jifan shaidan, shaidan yana kaza yana kaza. To manzilar za mu kalla, ita kuma a yi azumi, ita kuma a samu, ita ma za a iya karanta, ana iya karanta ya Razzaku, ya Fatahu, ya Razzaku adadi 6,100 da ƙwaya ɗaya. Ita ma idan an gama sai a yi sadaka da abinci mai ja, zuwa wannan ja ce, a dafa abinci ko shinkafa ce fara, sai a sa mata manja a bayan sadaka, ko a dafa taliya a sa mata manja, ko dai wani abu mai ja a ciki, ko a dafa wake a sa mai manja a bayan sadaka. Ranar 9 kenan ga wata, akan biyan bukatu ne wannan. Ranar 10 ga wata kuma ranar sallah ce, wannan ba a yin azumi, sai dai a ta kababbari, a je a yi ibada, a Allah ya karɓi ibadanmu gabaki ɗaya. Abin da muka faɗa dai Allah ka sa, Allah ka ba mu ladansa. Wani makaranta baya dan karanci ilimi, Allah ka yafe mana, Allah sa mu cika da imani, Allah ka mu ƙarshen wannan lokaci lafiya, Allah ka mu sallah lafiya. Za mu ci gaba a cikin wancan mai suna
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة.